Wanda muka zo tare da shi.
Suleiman Abubakar.
Suleiman Abubakar, me ya gare ka?
Abu ne muna ɗauke da taliya katan huɗu. Ya taho gaba da gaba zai banke ni, sai na sauka daga hannuna ya biyo ni, na koma farar barza ya biyo ni, na sauka can ƙasa inda gizo suke can ya banka ya banke ni, tashi ta baya taka ni. Da ya taka ni sai dawo saman titi ya tsaya, ya ga yan uwa sun taso, sai yake cewa ai dan smuggle ne shi, an ba shi umarni ya kama mu, shi yasa ya banke ni. Kuma da ya ga an yawa sai ya tsere. Sai dai yan uwan suka tsaye mota haya suka tsaida, aka ɗora aka wani asibiti. Lokacin da asibiti gaskiya ban san inda nake ba, sai ban ma falfaɗo ba, sai da aka ɗora min jini leda biyu na falfaɗo lokacin da san inda nake.
Yanzu kwanan ka nawa nan?
Kwana na 21 na.
To akwai wani mataki da aka ɗauka na taimaka maka?
Ba gaskiya, ba abin da aka ɗauka.
Shi ne ta ɓata mai mota.
Eh.
Shi da bindiga yake riƙe kuma da mota ta gwamnati ko ta kashin kanshi?
Ba mota ta tashi ce. Shi direban yana sanye da dogayen kaya ma ne, shi yaron mai riƙe da bindiga yaron shi, shi ke sanye da fasinar kaya, ƙananan kaya baƙaƙe, sai rataye bindiga tasa ta gwamnati. Suna fitowa da aka ma suka fito, sai ɗaya ya koma. To ɗayan yaron su ne, irin karen su ne haka mai kiran sa haka in sun ga yan su haka ana suna tara suna cuta. To shi wannan yaron ban san shi ba, amma su sun san shi.
To shi jami'in kwastam ne?
Ba kastam ba ne ba, ɗan civil defense ne.
Civil defense.
Eh.
Me fatan ka yanzu ga hukumomin kare haƙƙin ɗan adam da 'yan jarida?
To ni abin da nake so a bi mu haƙƙina, saboda abin da ya faru, saboda bai mun adalci ba, sai ban ga laifin da ne ba domin Allah. Tunda ni nema nake kuma ba zama nake ba. Ai Allah ya sa nan zan ci abinci, kuma nan nake taimakawa mutane, nake taimakawa iyalina.
To, Mr. Asma'u,